Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyihil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka, yan uwa masu kallon wannan tasha ta Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna muku barka da wannan lokaci tare da sake saduwa da ku cikin wannan shiri namu na Musayar Basira. Kuma idan ba a manta ba, a wancan shiri da ya gabata, wato Professor Abdullahi Muhammad Shinkafi shine ya bakunce mu. To kuma cikin ikon Allah a wannan satin ma gashi tare da mu. A Professor, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To ba tare da bata lokaci ba, a Professor, za mu dora ne daga inda muka tsaya cikin wancan shiri. A wancan shiri, daidai inda lokaci ya mana halin shi muka naɗe tabarmar shirin ga baki ɗaya, ka fara mana bayani ne akan wato muhimmancin da masana a mataki daban-daban, wato matakin ƙananan hukumomi, jihohi da ma ƙasa da duniya baki ɗaya, suka bayar akan wato wannan ilimi na kimiyyar itatuwa da kuma gandun daji. A tambayar da zan so in fara da ita a wannan zama namu shine, shin wane irin wato runguma ne ɗalibai suke yi ga wannan ilimi a jami'o'i da kuma cibiyoyi na ilimi da muke da su a gida a yanzu haka?
Alhamdulillahi alladhi ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'ad, yan uwa masu sauraronmu da kallonmu, ina yi muna gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka nemi bayani, wato a lokacin da ya shige mun tattauna akan shi wannan ilimi na kimiyyar itace da alfanonsa, bal ya ma wuce a ce alfano, da kuma kusan ka ce wajabcinsa da kuma irin kashe-kashensa. To yanzu kuma ana son bayani kan yadda ɗaliban ilmi suka riƙi shi wannan ilmi.
Na'am, saboda muhimmancin shi yana buƙatar waɗanda
na kimiyyar itace da gandun daji saboda muhimmancinsa. Wato dama rashin sanin amfanin abu da rashin fitowa da abu shi ke sa ya zan mutane sun yi saku-saku da shi. Duk da yake mu a matsayinmu na musulmi mun san Allah ya riga ya karantar da mu muhimmancin itace kamar yadda muka ambata cikin ayoyi da dama. Bayan haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa shuka icce yana daga cikin sadakatu jariya, wanda kuma in mutum ya mutu bai da wani abu wanda zai ci gaba da wato samar masa lada har zuwa kabarinsa sai fa abu uku. Daga ciki akwai sadakatu jariya, wadda ka shuka ice, don in ka shuka yan Allah ya so zaka mutu zaka bar shi, kuma amfaninsa za a ci gaba da samu. Wanda ya sha inuwa ciki, wanda ya tsinki ganye ya yi amfani da shi, wanda ya yi aswaki da shi, wanda ya yi magani da shi, wanda ya sha 'ya'yan itacen, duka ladar ta yankin ta zai zo zuwa gare ka. To kaga muhimmancin ki ne ya fi a ƙirga. Yanzu da yake duniya ta hankalto, domin inda aka fito, kamar yadda na ce, an lulluɓe ilimin kimiyyar itace, an bashi ƙarƙashin ilimin wato noma, agriculture, sai ana yin kawai horticulture. To yanzu kuma an fito da shi ta hanyar keɓance shi ya zama wani tahassus na kansa, wanda yanzu za ka ga a can da ba a yin digiri mafi yawancin jami'o'in Najeriya, in bancin jami'a biyu ko uku, ba inda za ka je ka ji an ce mutum ya yi digiri a ilimin kimiyyar itace da gandun daji. Amma yanzu ya ma zama kamar wata ƙa'ida ta cewa kowace jami'a lalle ta yi ƙoƙari ta buɗe wato Tsangaya, department na kimiyyar, na ilimin kimiyyar itace da gandun daji saboda sanin amfaninsa. Don haka yanzu gaskiya an fara yunƙurowa. Domin zan baka ƙaramin misali, duk da yanzu ake ta yunƙurowar. Za ka ga a da, saboda ba abun da ake yi ba ne, in mun fara, in ka fara kai agric, agric tana da reshe wajen bakwai ko da za ka fita ko takwas. Kaga ciki akwai agronomy, wanda shi ya ƙunshi wato yanda za a shuka gero ko dawa ko wake kuma har a girbe su. Akwai irin aspect na economics wanda ya ƙunshi tattalin amfanin gona. Akwai irin extension wanda ya ƙunshi yadda za a ilmantar da yadda ake noma na zamani da sauransu. To akwai animal science wanda ya ƙunshi al'amarin kiyon kaji, kiyon tumaki, kiyon shanu. To har zuwa shi ilimin gandun daji da ilimin kiyon kifi. To sai kaga tun da furu ɗin suna da yawa, kuma sannan ga lokacin masana sun yi karamci ƙwarai kan gefen ilimin kimiyyar gandun daji. To mafi yawancin ɗalibai sun fi tafiya wajen wasu fannoni. To kamar yadda na ce, cikin 80s an fara hankaltowa, an yi shirarwa da dama waɗanda su hankalin mutane ya dawo. Da diploma ɗaya za ka ga an yi kan ilimin kimiyyar itace da gandun daji. To amma yanzu an fara digira, an fara ma digiri na biyu, ana yin digiri na uku, ko ina gashi nan. So yanzu gaskiya ɗalibai na ilimi sun hankalto ƙwarai, kuma ga dukkan alamu ana fahimtar muhimmancin abin da manufarsa. Domin yanzu ya wuce in ka yi ilimin kimiyyar gandun daji ka ce ka tsaya kana biɗa aiki local government ɗinku ko jihar ka.
Gaskiya ne.
Duniya ma tana neman ka. Duniya gaba ɗaya tana neman ka. Yanzu in ka dubi irin ƙasashen ga masu tasowa irin su Qatar, duka suna buƙatar wato irin masu wannan ilimi domin su samar da cikakken abin nan amfani na itace a wajajensu. Saboda kamar yadda na ce ma ga waccan tattauna da muka yi, itace suna da wuraren da suke, amma bai hana a wani wuri. Yanzu kai yau in kana so ka zanna Rasha, sai ka je ka zauna Rasha, amma kuma sai ka koyi ɗabi'un Rasha, sai ka koyi yadda ake ci abincin Rasha.
Gaskiya ne.
Da na je China misali, za ka ga sai ka ga abincin su kamar bai ma ba, in ka koya kuma sai ya yi ma.
Haka ne.
Yanayin sai ka ji kamar bai daidai da kai ba, sanyi ya yi ma yawa. Ka zo Beijing ka iske temperature minus 18, ka saba kana Sokoto 43 degrees. To kaga akwai abubuwan da ake, akwai dubarun da ake yi na wuri ko da ba ice a samu ice. A Australia na ga inda ma ake wani technology na tree transfer. Eh, ice gaba ɗaya, katon ice wanda ya shekara 30 ko 40, saboda su sanin muhimmancin ice. Ba dama don za a yi wani abu kawai a kashe shi, sai a ɗauke iccen gaba ɗaya da sayyunsa gaba ɗayansa, a ɗauke shi a kai shi wani wuri.
To kuma ya ci gaba da rayuwa.
Kuma ya ci gaba da rayuwar shi, domin matuƙar an samar da yanayi irin wanda kenan zai ci gaba da rayuwa can. In aka ɗauke ka yanzu aka kai ka America, ba abin da zai hana ka rayu in akwai masallaci kana sallah.
Gaskiya ne.
Ba abin da zai hana ka rayu in akwai tuwo kana ci. Ba abin da zai hana ka rayu in kana sa kaftanin ka.
Gaskiya ne.
Abin da zai hana ma rayuwa a ce sai duk ka bi al'adar ka, ka bar komi naka, ka bi na wani, to kaga sai ka kasa rayuwa.
Wannan haka ne.
To don haka shi ma ya ce matuƙar za a samar da yanayi irin wani sai ka iske. A Najeriya a shekara 1972 an shigo da itace na Pinus caribaea, wadda tana daga cikin itace ƙwarai waɗanda ake buƙata wajen yin takarda wannan. To amma sadda aka zo da wannan icen daga wata ƙasa sai ya ƙi. Kamar yadda na ce, akwai dabaru da ake yi. Akwai abin da ake ce ma mycorrhiza, wata halitta ce wadda in aka sa ta ga sayyun ice, sai sayan icen ya yi forming wani abu da ake ce mycelium sheet. Wato kamar wani store na abinci wanda shi wannan ice na buƙatar abinci fiye da wanda akwai nan. To sai an yi mai wani store na daban
kafin ya iya rayuwa.
Kafin ya iya rayuwa. Kamar a kai ka inda ƙasar da mutum kwai guda yake ci ya breakfast, kai kuma ka saba da sai ka hada da biredi.
To haka haka za ka iske akwai dabaru da dama waɗanda ice zai rayu kuma a samu dukkan abin da ake so. Don haka yanzu dai, kamar yadda na ce, kamar tambayar da ka yi, hankali yana dawowa kuma ana hankaltowa kuma ana fahimtar muhimmancin abun.
Gaskiya. Gaskiya ne. Mm.
Kuma a matsayin mu na musulmi dole mu fahimci alhikmatu dallatul mu'min.
Gaskiya ne. Haka.
Aina wajadaha akhadhaha.
Akhazaha.
Dole duk wani abu na ilmi musulmi ya tashi kansa, ya tashi tsaye, ya riƙa shi da muhimmanci, kuma ya ga cewa wato shine kan gaba kan shi.
Ya ɗauka. Mm. Kuma a haɗa da haƙuri da jajircewa.
Kuma a haɗa da haƙuri da jajircewa.
Mm.
Na tafi jami'o'i da dama na duniya a Canada, na je duk inda na je naka ƙoƙari in je department namu na forestry.
Mm. Eh.
Akwai University of Edmonton. Wato in ka je duk za ka ga shirarwa ko ina ka tafi, irin su Sweden, ko ina.
Na'am.
Wato akwai abin nan shirarwa da dama waɗanda za su ƙayatar da kai kuma ka ji kana sha'awar abun.
Mm. Na'am. To, Professor, alhamdulillah ga ƙasashe haka wanda ka kawo mana misalai, musamman Najeriya muna da itatuwa haka daidai gwargwado, sannan ka yi bayanin akan ɗauko ma daga wasu gurare.
To wannan shine.
To a wani ɓangare kuma sai mu ga wasu ƙasashen da zaka ga babu yalwan itatuwan nan. Misali ka ambaci ƙasar Qatar wanda ƙasa ce ta Larabawa wanda dama su a Sahara suke, akwai irin su Saudiya. Galibi in muna duba sai ka ga babu itatuwa wadatattuwa irin waɗannan gurare. To wane irin illa ne za a iya samu na rashin itatuwa a waɗannan ƙasashen, sannan kuma wace irin hanya ce su kuma za su iya magancewa irin illar da za su samu akan haka?
Gaskiya ne, kamar yadda ka ambata, dama shi Allah bai yi komi ɗaya ba.
Haka.
Domin shi Allah adalci yake yi.
Na'am.
Abinda adalci a aza abin da ya dace inda ya dace. Ba kamar yadda wasu ke fassarawa ba cewa adalci shine a zama ɗai.
Mm.
Kaga misali mace da aikinta, namiji da aikin shi. In ka ba kowa aikinsa ka yi adalci.
Mm.
In ka je yau za ka yi sutura, aka yi ma kaftani, aka yi mace zani, an yi adalci, aka yi mata hijabi. Da an yi muku iri guda wai don a kwatanta ku, da ba a yi adalci ba. So kowa da aikinsa.
Gaskiya ne. Mm.
Lokacin da Allah ya tsarinsa ya halicci wasu baƙaƙe, wasu wani ya an kashe wuri. Yanzu ka kaddara inda mu a China, to ya za a yi?
Gaskiya ne.
Ba mu da technology da za mu so, amma sai ka ta yanzu ka gida mai hawa 100 kuma lafiya lau, ba wuta, ba a rasa wuta, ba abin da za a rasa.
Na'am.
To don haka su ma itace ko waɗanne da yanayin da suke buƙata, kuma ko waɗanne Allah ya samar da su wurin da ya dace a samar da su.
Na'am.
Idan ka dubi Sahara a nan, wato ƙasar ba ta da albarkar sinadarai.
To.
Tunda ba sinadari, ba abincin icce, sannan ruwa sun karamta, wata tebul ɗin can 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 ƙasa yake, sayun icce ba su iya tafiya su jawo ruwan.
Mm. Mm.
So kaga kenan nan ba za a yi itace da yawa ba.
Haka.
Wani wuri ma za ka je ka ga ba iccen gaba ɗaya saboda dutse ne. Amma akwai mu abin da sannan in ka tafi Najeriya ita kanta kawai ta kasu kusan kashi shidda gwargwadon yawan itacen da kowane wuri ke da shi.
Mm. Na'am.
In ka zo wurin Lagos kaga ba za ka haɗa shi da in ka taho wurin Benue State ba.
To.
Idan ka zo wurin Benue ba ka haɗa shi da in ka yo Kaduna. Ko yawo kake kana kallo ana tafiya cikin mota, ka san Kaduna da bambanci da Sokoto wajen yanayin itace.
Haka. Shi ne wani lokaci su ce tropical rainforest.
Akwai tropical rainforest, akwai irin waɗannan classification ɗin.
Na. Haka. Mm.
To wanda amma yanzu ana samun abin da ake ce mai ecological shift.
To, akan samu sauyi.
Wato ana samun sauyi, ana samun savannization, sahelization na savannah, wato abubuwa na canzawa in ana ta sare itace ba misali.
Mm. Mm. Na'am.
Shi ya samu kullum masana na kimiyyar abin nan itace ba muna cewa kar a taɓa ice ba, amma muna cewa a taɓa don a biya buƙata, ba kawai a sare ba ba tunani.
Na'am. Ko, ko a ƙone.
Abin da muke cewa Ko a ƙone ba libala. Mu muna cewa a yi conservation ba preservation ba.
Mm. Na'am. Na'am. A alkinta shi.
Abin da a preservation kar a taɓa.
Mm. Na'am.
Abin da a conservation ka taɓa amma da basira. Wani abu ya bani shawa, ina wani research a cikin wani jeji, sai na ga wani bafillace ya zo, sai ya dubi wani ice, sai ya sari gefen icen haka, sai kuma ya wuce gaba gefen abin nan refen shi, sai kuma ya sani wani refe.
Eh.
Sai ni kira shi na ce, me yasa kake wannan?
Ya ce ya ban wannan don baɗi in ya dawo zai sare wannan kafin wannan ya taho.
To.
Kaga wannan shine aiki na hankali.
Gaskiya ne.
Kuma shi ma ice yana so a taba shi, yana so a mai aski. Yadda kai yanzu in surarka ta yi yawa ba za ka ji daɗi ba.
Na'am.
Haka ice in yayi, in abu yayi yawa bai jin daɗi.
Mm.
Don haka shi ma ice ana yi mishi aski.
Na'am.
A rage shi don yana jin daɗi hasken rana ya shigo ya fita. Wannan yana ƙara mai lafiya kuma yana ƙara wato sa a samu amfanin da ya kamata a samu gare shi bisa ga duk in ya ɗinke babu hasken rana ba iska.
Haka.
To wannan shine. Don haka a taƙaice wurare sun bambanta.
Na'am.
Amma kuma inda ba ya ice ba zai hana a yi ice ba. Ana reclamation.
To.
Yau zan baka ɗan misali yadda wasu ke cewa
Eh.
idan aka ce ga wuri duka sahara ne ba ice sai dutse sai me. To tsakani da Allah in ana so cikin shekara 2-3 duka ana iya mai da shi itace kuma a samar da shuke-shuke, a samar da duk abin da ake so. Matuƙar akwai ruwa, shi samun sanadari ba matsala ba ne. Za a yaye wannan ƙasar wadda ba ta da albarkar sinadari, a kawo mai albarkar sinadari a sa.
Na'am.
Mu ma wurin dabarar renon icce in ka lura abin da muke yi,
Eh.
muna fara da abin da ake ce ma nursery.
Mm.
A inda za mu samar da ƙasa cikin leda, sai mu tabbatar da tana da duk sinadaran da ake buƙata.
Na'am.
Domin shi wannan icce ƙarami ne, jariri ne, bai iya yawon nemo abinci.
Eh.
Ka san icce na tafiya amma ba irin ta mutane ba.
Eh.
Yana tafiya amma kuma tsaye.
Na'am.
Ko da yake nan tsaye sayu ne tafiya suke yi suna biɗo abinci.
Mm.
To haka in ya yi girman da ya kamata ya fita leda a kai shi inda za a shuka shi.
Eh.
To shi ma sai mun yi abin da ake ce ma micro catchment. Ba haka ɗaya za ka je ka shuka ice ba.
To. Eh.
Sai ka yi rami, ka cire wannan ƙasa
To.
wadda ba ɗaya take da irin ƙasar cikin ledan nan ba. Ka samar da ƙasa ta irin cikin ledan nan ka sa, sai ka kawo kafin ya saba. Kamar za ka kai ɗanka makaranta ne, kaga sai ka samu mai abinci da sauransu.
Na'am. Eh.
Sai in ya tafi can sannan ya saba da sauran wahalhalu.
Gaskiya ne. Haka.
To wannan shine tsari.
Na'am.
Don haka duk inda ka sani duniya, in dai ba bisa ƙanƙara ba ne, ka ko bisa ƙanƙara akwai iccen da ka iya yi bisa ƙanƙarar.
Kuma.
To ba wani yanayi, ba wani wuri inda ba za a samu wani nau'i na icce ba wanda ana iya kawo shi. Bisa dutse ma kaga icce.
Na'am.
Ai matuƙar sinadarin nan ya liƙe an samu ruwa, to rayuwar icce tana iya tabbata.
Mm. Gaskiya ne.
Wannan shine.
Alhamdulillah. To, wannan mala professor, yanzu misali kwaɗaitarwa ne ƙila za a buƙaci a yi tunda mun riga mun fahimci muhimmancin ice. Akwai buƙatar kwaɗaitarwa sosai akan shi ƙarfafa wannan aiki.
Wato shi kwaɗaitarwa in mutum ya buɗe zuciyarsa ya fahimci abu da kyau, to lokacin sai sha'awar shi ta zo.
Gaskiya ne.
Idan mutum ya ƙuƙunta zuciyarsa to sai ya kasa fahimtar abubuwa.
Gaskiya ne.
Don haka abin da ake so kullum mutum ya buɗe zuciyarsa. Kuma kullum ya zama kana tunanin amfanin da za a yi da kai ba amfanin da za ka yi da al'umma ba.
Gaskiya ne.
Khairun nasi man yanfa'un nasa.
Man yanfa'un nasu. Mm.
To in ya zan akwai wannan tunani,
Mm.
to sai ka iske al'amurra sun yi sauƙi kuma a dubi buƙatar al'umma. Na ɗan ba da misalai kwanaki, ɗan misalai kaɗan.
Mm. Eh.
Yanzu jiha nawa ake dabino a ƙasanmu? Amma kuma kowa ya san sunna ne a buɗe baki da dabino.
Haka.
To me zai hana kai ka samar da abin da ake sunna da shi?
Haka.
Kuma zai yi a ƙasar kuɗin. Akwai variety wanda yake yanzu cikin ilimin abin nan na kimiyyar itace, akwai ilimi na breeding.
Mm.
Akwai yadda ake a rage ma ayaba zaƙi, Ko a rage ma mangwaro zaƙi ko a ƙara mai zaƙi in ma ana so ya ɗaci. Kuma ana iya sa shi ya girman kan mutum.
Na'am.
Kuma ana iya sa shi a rage shi. To kaga duk waɗannan ci gaba ne.
Haka.
Don haka dole mutum ya kawo zuciya shi menene, saboda yanzu in ka lura ana ƙara yawa.
Gaskiya ne.
Tunda ana ƙara yawa, dukkan albarkatun da muke da su muna son ƙarin faɗaɗa su.
Gaskiya ne.
Ba za su faɗaɗa ba sai mun tashi tsaye. Allah ya gama nashi.
Gaskiya ne.
Domin ya ce duk abin da ya sa bayan ƙasa don amfanin ɗan adam ne. Yau in ɗanka zai je makaranta, ka sai mai jikka, ka ba shi kuɗi, ka sai shinkafa, ka ba shi littattafai, to kuma sai ka mai dafa.
Gaskiya
In kuma ka ba shi kuɗi ne in ya tafi cafeteria kuma sai an same cikin baki.
Gaskiya ne. Ma'ana an ɗora shi akan hanya da zai amfana.
To ashe kaga an ɗora ka kan hanya. Ya kamata ka tashi tsaye, ka san muhimmancin abu. Mun ga magabata tun ba na nesa ba ko nan kusa-kusa, irin su Sheikh Usman bin Fodi, irin suna na Asma'u, sun yi rubuce-rubuce da littattafai da dukkan bayanai har na kimiyya da sauransu. To wanda ba abun da zai hana kai yau, ya kamata a matsayinka na musulmi ɗalibi ka tambaye kanka.
Gaskiya ne.
Na farko, me kake yi? Don me kake abin da kake yi? Kuma ya kamata cikin samar da abin da kake yi ya zama mai amfaninka, mai amfanin jama'a.
Haka.
Kuma yana daga cikin abin da musulunci yake so, abubuwan da aka rasa a samar da su.
Haka ne.
Ba a cewa kowa na ɗinkin hula don haka duk mu je mai ɗinkin hula.
Gaskiya ne. Ya kasance abubuwan da muke da buƙatar su a ƙarfafa.
Abubuwan da muke da buƙatar su, kana ganin kullum nakan dubi tarihin garin Sokoto. Sunan ungoyi kawai na Sokoto yadda aka yi su da, za ka san wato mutanen ba zaune suke ba. Za ka ji an ce sunan wata unguwa Takalma, wato takalmi ake wurin kenan.
To.
Sirda, ana sirdi. Ka gani? Marina, saboda rini ake. So ko ina akwai wani economic activity.
Gaskiya ne.
To duka waɗannan ho ba su samuwa sai da ilimi.
Haka.
Inda wani bai hana kansa kwana ba, da ba a gan mu da ni da kai muna magana ba yau.
Gaskiya ne sosai.
Kuma ya kamata ka yi tunani ka ga wanda ya hana shi kanshi kwana, kunnen ka bai hina shi ba, nashi bai hina ka ba.
Mutum ne irin ka.
Kan ku guda, mutum ne irin. So ya kamata ka yi tunani. Don haka muna kwaɗaitarwa kan wannan ilimi mai muhimmanci, wanda in Allah ya yarda in ka yi shi, nakan faɗa ma ɗalibai na in ce wanda ya karanci ilimin kimiyyar itace da gandun daji ya gama talauci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kar ma ka yi tunanin aikin gwamnati. In ka dawo kawai renon 'ya'yan itace kawai, malam, ya ishe ka rayuwa.
Gaskiya ne.
Renon 'ya'yan itace shi ɗai ya ishe ka ka samu amfani ka rayu. In ka ce ma za ka riƙa ajiyewa da kyautata ƙwaya, wannan seeds, shi ɗai kana ganin kamfuna na seeds ga su nan.
Gaskiya ne.
Shi ɗai wani abu ne. In ka ce so kake ka ɗauki layin magunguna na itace, gashi nan in ka tafi ABU, na je wata university a India, a inda wata abin nan, wato abun zai baka shawa. Itace ne ake haɗawa da komi a yi packing, a yi abubuwa, kuma za ka ga ya ishi mutum.
Na'am.
So kullum ba sai mutum ya yi tunanin wani aiki zai samu nan da in ma aikin kake so, duniya ma za ta ɗauke ka aiki.
Gaskiya ne.
Domin an yi programs da dama tun 85 an fara Forestry 2 project, wanda duka in ka dubi shuke-shuke na bakin titi na Sokoto, Kebbi, Zamfara, na duk ƙarƙashin wannan aka yi su.
Na'am.
Wanda Majalisar Ɗinkin Duniya da Bankin Duniya kullum suna cire kuɗi, suna ba da kuɗi don a yi wannan. In ka dubi aka zo aka gama aka yi Forestry 3, aka gama aka yi Environmental Protection Program wanda ko ina akwai shi.
Na'am.
Kuma aka yi Federal Environmental Protection Agency.
Na'am.
Don ɗaya a kare martabar muhalli. Daga cikin kare martabar muhalli akwai magana itace shi amma na ɗai.
Na'am.
Sannan ma duk an ka gama duk wannan bai isa ba, an ka ce ka ai ma ma'aikata ta muhalli.
Gaba ɗaya ma kawai.
Gaba ɗaya. Misali a Najeriya.
Gaskiya ne.
Wasu ƙasashe sun daɗe ma da wuce nan.
Gaskiya ne.
To kaga amfanin yana da yawa. Don haka duk abin da kake so. Na yi wata lecture wata rana kan career opportunities in forestry. Wato hanyoyi na dogaro da kai da samun aiki a cikin kimiyyar ilmin, a cikin ilimin kimiyyar itace.
Na'am, a cikin wannan ilimi.
Wanda in ka yi shi, duk inda kake so za ka tafi. In ma ka ce zauna za ka yi ka rubuce-rubuce, yana daga cikin wato area wadda rubutun da aka yi kaɗan ne.
Gaskiya ne, yana buƙatar ƙara faɗaɗawa.
Don haka yana buƙatar ƙarin faɗaɗawa. Wannan shine. Don haka duk inda ka taɓo, duk inda ka taɓo, za ka ga cewa insha Allah akwai amfani.
To alhamdulillah, Professor, ina ga za mu ɗan je wani takaitaccen hutu, daga baya sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah.
Insha Allah.
Masu kallo da sauraro, sai a ɗan dakace mu kaɗan, muna dawowa.
Duk mutumin da ya yawaita ambaton Ubangiji, to Allah zai kuɓutar da shi daga fadawa cikin cuta ta munafunci. Duk mutumin da ya rufe idansa, ya yi sakaci, ya bijirewa yawaita ambaton Ubangiji, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce za a hore masa wani shaidani wanda zai zama abokin tafiyarsa. Matakin farko na zikirin Allah shine mataki mafi girma, mafi daraja, shine mutum ya ambaci Allah ta hanyar karanta Alkur'ani mai girma, ta hanyar nanatawa da maimaita ayoyi na Alkur'ani mai girma. Ya Abad Darda, a kowace rana sau nawa kake yi wa Allah tasbihi? Sau nawa kake ambatan Allah? Sai ike cewa nakan ambaci Allah sau 100,000, sai dai idan 'yan yatsu sun yi kuskure wajen lissafi.
Mu Ambaci Allah shiri ne da zai ringa zuwa muku a kowace Alhamis da misalin ƙarfe 5:30 na yamma agogon Najeriya da Nijar. A maimaita a kowace Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na safe da kuma Asabar da misalin ƙarfe 1:30 na dare agogon Najeriya da Nijar. A sha kallo lafiya.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Professor, a baya kafin mu je wannan ɗan takaitaccen hutu kana mana bayani ne, ko mu ce kana kwaɗaitarwa akan yadda ya kamata ya kasance an ba wa wannan ilimi muhimmanci, ganin irin fa'ida da amfani da ke cikin shi. Wanda yake kuma kafin ma mu ɗan je hutun na ji ka taɓo yunƙuri da gwamnatoci suke yi a matakai daban-daban na shi bunƙasa wannan al'amari da kuma kwaɗaitarwa da samun mushi wani tsari na musamman. So ko menene abin da za ka ɗan ƙara a kai?
Ƙarin dai da zan yi kan muhimmancin ko kuma ba da cikakken muhimmanci ga shi wannan fanni na ilimin kimiyyar itace da gandun daji shine kullum a fahimci muhimmancin su itacen kansu da kuma wajabcin samun ɗorewarsu, domin wato ba za su ɗore ba sai mun yi aiki.
Gaskiya ne. Haka ne.
So in ba mu yi aiki ba kuma za ka sha mamaki. Akwai abin da ake cewa extinction, akwai threatened condition da sauransu. Sai a waye gari wani iccen babu shi. Mun yi wani bincike, muka je wani gandun daji, don shi ma ice kamar yadda ce yana da lokaci. Akwai sadda kana tsaye za ka ga ya faɗi da kai ne, lokaci ne yayi, yadda ka san mutum na mutuwa sai ya faɗi. Yau ɗin kawai kana tsaye sai ga ice ya faɗi.
Na sarki.
To wannan kaga dole ne a tashi tsaye, domin abin da a wajabcin haka kusan ga dukkanin al'amuran rayuwarmu tabbas muna buƙatar ice. To tunda muna buƙatar ice ga dukkan abubuwan rayuwarmu, muna ganin wasu ƙasashe da abin da suka dogara kenan.
Gaskiya ne.
Yanzu ka je irin Malaysia, ka ga yadda suke amfani da cocoa.
Gaskiya ne.
Ka gani, ka je irin wata ƙasa da na je, su tobacco ma ne kusan shine major source.
Itacen taba kenan.
Itacen taba. In ka tai Malawi, Malawi, akwai inda na je inda su abin da suke yi floriculture, abin da muke cewa floriculture, wato ilimin kimiyyar fulawa kawai. Sun rasa maƙudan biliyoya a lokacin da aka samu wannan ash Matsala don Turai suke kai su iyaka su shuka fulawa. Kenya tana daga cikin abin da suke yi. Fulawa. To kaga irin waɗannan abubuwa ne duk
Banda ganyayyaki da itatuwa na shayi.
Banda ganyayyaki da itatuwa, kaga duk suna da alaƙa.
Eh, gaskiya ne.
To wannan shine. Don haka ina kira ga ɗaliban ilmi, ga malamai, ga gwamnati, da duk wanda ke da ruwa da tsaki, a san cewa wato wannan abu ne na tilas. Wato kullum sai muna ɗauka abun da in yi yau ya bani amfani yau. Jigawa ana ta al'ada mai kyau da na ji labari. In aka yi mai har ya aure misali, sai a haɗa ta da iccen dabino.
To.
Eh, tana da iccen dabino saboda suna da gonakin dabino, kasa ana dabino sosai. To wanda in haka din ne, kaga wato wani abu ne na ƙarfafa dai misali a ce mutum ya samu wani abu na kansa.
Gaskiya ne.
Don haka kullum abin da musulunci yake so, ka bayar kar a baka.
Gaskiya ne.
Ka yi ƙoƙari zan kai ke bayarwa. Yadul ulya khairun min yadis sufla. To ya kamata ya zama dukkan wannan amfani da ake samu daga itace da sauran albarkatu ya zama mu muke bayarwa.
Gaskiya ne.
In ya zan kai ke bayarwa, to ka zan kenan kai ke da alkhairi.
Haka.
A da Najeriya tana daga cikin wurare ƙasashe na farko wato wajen sha'anin ilimin gandun daji da misali irin koko haka da sauransu. Da agriculture kusan ita ce mainstay na economy din. To amma yanzu kaga kuma abubuwa sai ana ɗan ja da baya wannan gefe saboda mi? Saboda samun mai.
Mai.
To wanda bai kamata mai ya ɗauki hankali ba, ya kamata wannan ni'ima ce, wannan ni'ima ce, duka a rungume su, a ba kowace haƙƙinta, a ga cewa an samu kaiwa inda ake nufi.
Gaskiya ne.
So wannan shine. Kuma kamar yadda na ambata, in mutum ya buɗe zuciyarsa ya fahimci menene zai yi, me yasa yake abin da zai yi, to lokacin zai bashi muhimmancin da ya kamata da ƙarfafawa da ya kamata.
Gaskiya ne. To wai a professor, ɓangaren itatuwan nan da ake ta bayani a kansu, na san yadda suke da amfani ɗin nan da yawa wanda gashi nan ba iyaka. Shin akwai illoli ne da kuma itatuwan suke da shi?
To shi duk abin da Allah ka ga yayi, to yana da muhimmanci. Illarsa za ta zo ne idan ka yi amfani da shi daidai ko ba ka yi amfani da shi daidai ba. Sannan za ka samu illa. Za ka dubi rayuwar ɗan adam, an baka rai, an baka ido, an baka ƙawahu, ai duk amfani ke gare su.
Haka.
Amma in ka ga dama kuma kana iya juya akalarsu
ga wani abu.
Ga wani abu wanda ba daidai ba. Wa hadainahu najdai can, in ma shakira wa in ma kafura. To haka itace, in dai ka yi amfani da shi yanda ya dace, inda ya dace, sadda ya dace, to ba matsala ko guda da za ka samu. Itace ba su yawa, suna iya yawa a wuri guda, sannan akwai hanyar budawa. Shi yasa ka ji ɗazu na ce ma ana yi ma icce aski. Shi ma gandun daji ana yi mai aski. Ice in ya yi buzu-buzu ya sauka, to sai a rage shi. In ka rage shi sai ya cira, sai ya ƙara tsawo. In gandun daji ya ɗunke, to sai ka iske hasken rana bai shiga, iska bai shiga, sai ya gume, sai ya tsaya yanda yake. To akwai sadda ake so a zo sai a buɗa. Wani wuri ma sai a raba, sai wani sai a sare wasu a kwashe. A sadda wasu ke tuwa kuma sai a sa ƙanana, sadda wasu ke tsuhawa suna tasowa. Don haka ice bai yawa, bai da wani matsala, sai idan baka yi amfani da shi yadda ya dace ba.
Gaskiya ne.
Amfanin nan kai ne za ka wato ce ga amfanin da kake so. Sai dai in ka zan baka da ilimi kuma sai ka ce to a baka shawara wani irin amfani ya kamata ka nema.
Za a yi da su.
Kamar yanzu kana so ka yi abin da ake cewa plantation, ka yi gandun daji naka na kanka. To kaga sai ka nemi, kana iya ka nemi shawara, kila kana iya cewa na kaza ne ka so, sai zan kazan nan ga yanayin ba shi yafi ba.
Haka ne.
Mu a cikin wannan ilimin kimiyya muna da abin da ake ce ma triangle of success.
To.
In za ka shuka ice, To ka shuka shi sadda ya dace, inda ya dace, yadda ya dace.
Na'am.
In ka rasa ɗaya daga cikin wannan, kasa shi ba lokacin da ya dace ba, amma kuma kasa inda ya dace, kaga an samu matsala.
Haka ne.
Ko da kasa yanda ya dace. To haka sai ka haɗa abubuwan. Don haka ran da za ka fara shuka ice ta farko, kai za ka fara tunani da kanka. Shin kana so ka shuka ice ne don ka samu 'ya'yan itace? Ka samu kuɗi ta hanyar 'ya'yan itace? Abinda mutane ba su gane ba yau, in ka shuka gero, ka shuka dawa, ka nome ka sayar, ka nome ka sayar. Shi ice fa in ya shekara 5 ɗin nan ya ɗauki harama, ba ka sake kashe mai ko ɗari.
Na'am.
Ba ka sake noma ne, ba ka sake ba shi ruwa, ba ka sake ba shi abinci, ba duk abin da za ka ɗauka gare shi amfani ne.
Na'am. Wato wahalar da ke ciki mataki na farko.
Wahalar da ke ciki mataki na farko ne kawai, kai shekara 5 na farko shikenan ka gama.
Na'am.
In kai 5 na farko za ka zauna sai ka shekara 30 kana cin amfani. Mangoro iyaka ka zo ka iwa.
Haka.
To wannan shine. To kaga kai ne za ka san amfanin me kake so. Idan inuwa kawai kake so, to sai mu faɗa ma wanda ke ba da inuwa.
Na'am. Dama kaga akwai wata tambaya muhimmiya da muke ƙoƙarin kaiwa gare ta.
Yawwa, eh,
Ɓangaren waɗanne irin itatuwa ne ake ba da shawara da za a dasa a cikin gidaje ko waje da gurare daban-daban.
aha. To kaga yanzu Najeriya ɗaya fa, ice ice kala ta ice yanzu ƙabila ƙabila na mutane guda nawa akwai Najeriya?
Mm, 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 mm. Ana maganar sun kai wajen 300 da wani abu ko?
To nau'i nau'i na itace, ba wai ina ma magana ice ɗaya ɗaya ba haka, class class nasu haka, wanda za a samu Najeriya kawai.
Eh. Na'am.
To in Allah ya yarda ana magana dubbai
Mm.
dubbai. To kaga a lokacin da mai so ya yi abu ya zo zai nemi shawara, in so kake ka shuka itace don samun abincin dabbobi, shi ma za a ce ma to ga irin icen da za ka shuka wanda shi zai baka abincin dabbobi da'iman, baka da matsala.
Na'am.
In ka sara ga damina ka ajiye ya bushe, wato kowane lokaci akwai sadda za ka zo.
Eh.
In ka dubi iccen gawo da hikimar da Allah ya cikin gawo,
Gaskiya ne.
in ma kana son dabbobinka su ci abinci ne fresh ga damina, kana so su ci abinci, ka san sai an taho damina ta wuce an yi girbi sannan ake samun abinci fresh.
Eh. Gaskiya ne.
To shi iccen gawo da an fara ruwa sai ya fara bushewa,
To, ikon Allah.
da an fara ruwa sai ya fara bushewa.
Mm.
To in ya bushe a lokacin ganye ne ke zubowa,
Mm.
sannan za a ci ne yanda ake so. To kaga duk wannan tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
To haka kamar yadda na ce, duk abin da kake nema, in kuɗi kake nema, kana so ka samar da manya-manyan itace waɗanda za ka kaiwa ma wata ƙasa don a riƙa yin kujeri, a riƙa yin tebur, ka samu kuɗi, sai a faɗa ma irin icen da za ka shuka.
Mm.
To kowane da irin yanayinsa da kuma abin da ya kamata a yi da shi.
Mm.
In kuma ƙawa kawai kake so kai kana son gidanka dai yayi kyau, ko ta so ya ga gidan na da kyau.
Eh.
Don ka shuka mai 'ya'yan itace yara su je hema glass misali, a samu matsala ga irin al'ada ta wasu wurare.
Gaskiya ko a shuka wanda yake ɓoye muyagun dabbobi.
Ko a shuka.
Mm.
Kuma sai a faɗa ma wanda in kusa ga gidan, in kusa ga gina za ka shuka, wanda ba zai sayu ba yanda zai ɓata ma, zai ɓata gina ka.
Mm. Eh. Mm.
In kuma nesa ne ko ina dai, da kuma tsari da yanda in ka shuka wannan sai ka ɗauki mita nawa za ka yi, gwargwadon yawan iccen, gwargwadon girman da yake yi, gwargwadon tafiyar sayun shi.
Mm. Na'am.
To kowa da nashi tsari.
Mm. Gaskiya ne.
Akwai kuma itacen da ba a son ma a haɗe su wuri guda da yawa.
To,
Eh, in ka haɗe su wuri guda da yawa za ka tauye amfaninsu.
kamar misalin.
Sai dai idan za ka cimma gurin abin da kake nema.
Mm. Na'am.
Kamar yanzu shi wannan icce na dogon yaro, kaga ana iya shuka shi kan titi don a kare hamada kuma don a yi ƙawa.
Eh. Na'am.
Amma dai in kana so ka shuka dogon yaro domin 'ya'yan dogon yaro, domin su ka san 'ya'yan ana abubuwa da su sun fi a ƙirga.
Mm.
To ba a so ka yi shi zalla. Har wa yau, idan kana so ka shuka dogon yaro don ya ƙara albarkar ƙasarka ta noman da za ka yi na gero ko dawa, to ba a so ka shuka shi shi zalla shi ɗai.
Mm. To.
Saboda shi kuma in yayi yawa shi ɗai, to ganyen nashi sai yayi yawan da ba zai haɗe da ƙasa ba, ya koma sinadari.
Na'am.
Da yawa za ka samu inda duk itacen dogon yaro yake, shi ganyen yana nan ya yi taurin ka, ya ƙi narkewa.
Na'am. Na'am.
To amma in bai yi yawa ba kuma, sai ka iske abin ya zama akasin haka.
Na'am.
To haka haka abubuwan suke tafiya. In gadi na za ka yi, akwai wanda za a haɗa ma ka haɗa. In ma kana so ka shuka icce ne saboda ka gaji da sayan icce, kana so ɗaya ka samu iccen ƙuna, to za a haɗa ma iccen da za ka shuka wanda ke da saurin girma, wanda za ka samu iccen ka na ƙuna gwargwadon yawan family ɗinka.
Mm. Na'am.
In kana so ka kare hamada ko ka kare zaizayar ƙasa, shi ma za a faɗa ma.
Eh.
Akwai iccen da shi zaizayar ƙasa ma yake sawa.
Shi idan an sa shi.
Shi idan an sa shi misali, wanda shi yana iya ma kawo zaizayar ƙasar.
Na'am.
Don haka duk inda ake da zaizayar ƙasa shi ba za a sa shi ba.
Haka ne.
Irin eucalyptus.
Na'am.
To kaga ire-iren waɗannan duka za ka kula ka san menene motive ɗinka, me yasa kake so ka shuka ice, me za ka yi da shi.
Eh. Gaskiya ne.
To wannan shi zai sa a baka shawarar irin iccen da ya kamata ka shuka da yadda ya kamata ka rene shi da abin da ya kamata ka yi mishi.
Na'am. Mm. Wato shi wannan fanni fanni ne mai muhimmanci ta yadda mutum ba zai abu gaba gaɗi ba.
Eh,
Dole ana buƙatar wato shawarwari da kuma tuntuɓar masana.
eh, ƙwarai ko. Ka san komai fasalu ahla dhikri.
Eh, gaskiya ne sosai kuwa kai. To, Professor, muna godiya sosai da waɗannan bayanai da aka yi. Ban sani ba akwai ɗan ragowar lokaci ko akwai wani abu da za a ɗan zai zama cikamakon shi wannan zama wanda ƙila ba a tambaya ba da kake gani ya dace a yi idafan shi a ƙara wanda shi ma zai yi amfani.
To abin da kawai nake so in ƙara a jawo hankalinmu a kan shi, shi wannan ilmi na kimiyyar itace da kuma samar da itace,
Mm. Na'am. Na'am.
wato wani abu ne wanda bai bar namiji ba, bai bar mace ba.
Na'am.
Domin cikin gida idan an shuka ice, sai a samu inuwa, sai mace ta kula da shi.
Gaskiya ne.
Ruwa masu kyau da ruwa na abinci waɗanda ba su da gishiri, duka waɗanda za a amfani da su don a taimaka ma ice ya rayu da tsare shi, duka kaga sai ya zama wani abu ne wanda baka ma san kana yi ba.
Gaskiya, wato ice bai son gishiri.
A'a, eh, ai da ma ka san sinadari, akwai sinadarai kamar 16 waɗanda a tilas ga rayuwar ice.
Mm. Na'am.
Wasu yana son su kaɗan, wasu yana son su matsakaicin su, wasu kuma ana son su da yawa.
Mm.
Ai ko kai ba ka son gishiri.
Na'am. Gaskiya ne. Lallai ba a son shi da yawa.
Domin ina kyautata zaton in aka dafa shinkafa, ba yawan shinkafa yawan gishirin ba.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne. Ana aunawa.
Za a auna.
Eh.
Ka gani, to gishiri abu ne wanda kusan kowa kaɗan yake son shi.
Mm. Gaskiya ne.
To ire-iren waɗannan sai ka ga an taimaka ƙwarai, an samar da itace, an samar da amfanin itace.
Mm.
Da yawa masu gidaje suna hira a waje saboda babu inuwa a cikin gidajensu.
Mm. Gaskiya ne.
Sai ga an zo wani ice an laɓe, kowa ya zo ya taru ana shan inuwa banza.
Mm.
Kuma inuwa wadda abun takaici cikinsu ba wanda ya shuka icen ba, amma san wanda ya shuka shi ba.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne sosai.
Sannan sai ka yi ta shan inuwa kai kuma kai baka taɓa shuka ice ba.
Mm. Gaskiya kam.
Don haka ya kamata kowane mutum, don ba wani mutum duniya wanda bai taɓa shan inuwa ba.
Gaskiya.
To ya kamata kowane mutum ya yi tunani, ya yi ƙoƙari ya shuka ice.
Na'am.
Wannan zai taimaka gaya.
Mm.
Sannan har wa yau daga cikin ƙananan itace da fulawoyi akwai masu amfani sosai.
Mm. Eh. Mm.
Akwai waɗanda ma ake amfani da su don korar sauro.
To. Wato yadda mutane ake tunani wani lokaci cewa kaman su wato itatuwan sukan tara sauro ne.
Fulawa korar sauro. Sukan tara, ita ice bai tara sauro, ƙazamta ke tara sauro.
Mm. To. Mm.
Ka gani? Haka akwai waɗanda ake amfani da su ma don su in suna nan maciji bai zuwa.
Na'am.
Ƙananan fulawoyi, duk da yake wannan na shiga cikin botany.
Eh.
To amma duka akwai waɗannan. So yana da kyau a kowane lokaci Kar mu manta da ni'imomin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi muna.
Gaskiya ne.
Kuma kar mu wofintar da kowace irin ni'ima.
Na'am.
In kana kiwon kifi, akwai abin da muke ce ma agroforestry, wanda shi ma kala-kala ne. Akwai agrisilvipiscicultural system
Kuma.
wanda wato zai haɗa noma a lokaci guda. Za ka yi noman geronka da dawarka, sadda kake noman itacenka, sadda kake noman kifi, sadda kake noman shanunka da awakinka da tumaki. Kashi wanda tumaki za su yi sai ya ba gona taki. Gero, dawa, ice ya samu. Gero da dawa tun da nan take za a sare su, suna buƙata ta kowane lokaci. Ice in ya girma ya kai wata shekara, ya gama da takin kawai da za ka bashi. Don sayu ne sun kai ƙasa, suna iya nemo abinci ko ina. Kaga ka samu integration.
Haka.
Shi kuma ice irin wanda za ka shika in kana wannan, shine wanda zai ba da abincin dabbobi. Shi ko sai ya ba dabbobin abincin, baka hita sayan komi.
Haka. Har da kifi ma duka.
Sannan cikin shi a samu abincin da za a ba kifi. Kifi wanda ya mutu ko ya rube, shi ma zai sake zama taki. To haka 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 sai ka iske system din ya riƙe kanshi.
Gaskiya ne.
Kowane ɓangare yana taimaka ma kowane ɓangare. To irin waɗannan dabaru za ka ga duka ana ta bullowa da su, kuma suna daga cikin abin da ke kawo sauƙi wajen kashe kuɗi na sha'anin noma da kare martabar albarkar ƙasa, da kuma ganin cewa an samu, wato ba samun albarkatun noma kawai ke da muhimmanci ba.
Gaskiya ne.
Ka samu abun da zai amfani jikinka kuma bai canza yanayinka ba.
Gaskiya ne.
Domin yanzu in ka tafi Turai, za ka ga akwai organic da inorganic food. Wai abinci wanda an yi shi ta hanyar takin zamani da wanda taki na gargajiya an ka samu, don ba su ɗaya. Ga jikinka ma ba za su yi ɗaya ba. Wancan yana iya kumbura ka wu, amma ba zai baka cikakken lafiyar da wannan zai baka ba.
Gaskiya ne.
Ba zai baka ƙarfi da wannan zai baka ba. Ba zai baka composure da ka zan mutum kana iya fuskanta al'amura da wannan zai baka ba.
Ko ire-iren su su ne aka fi amfani da su ƙasashen da aka ci gaba, wanda ake yawan buƙata waɗannan abubuwa Saboda ana da abun nan yakan yi karanci.
Wanda ake yawan buƙata. To shine, to sai ka ga wani bi ma irin ko ya hica da ko abin da ya kama da wannan.
Haka ne, gaskiya ne.
So don haka muna kira ga cewa a fahimci cewa kowane fanni na ilimi yana da muhimmanci.
Gaskiya ne.
Duk fannin da ka ɗauka, ai kai mutum kai ke mutuntar da abu, kai ke muhimmantar da shi, ba shi ke muhimmantar da kansa ba.
A fito da ƙimar shi. Gaskiya ne.
So wannan shine.
To alhamdulillah, Professor, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan lokaci da kuma gudunmuwa da aka bayar.
Allah ya mana taimako.
Lallai na tabbatar ɗalibai da ma jama'a gabaki ɗayansu wannan bayanai da kai sun zaburar da su. Idan suna kan harka ta wannan ilimi ne, za su ƙara ƙaimi. Sannan waɗanda ƙila suke da niyya na shiga harka ta ilimi, na san da dama za a zaɓi wannan ɓangare. Ko muna fatan Allah ya datar da kowa gabaki ɗaya, kuma Allah ya sa kayya da alkhairi.
Amin.
A masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa a cikin wannan shiri namu na Musayar Basira tare da babban bakon namu, Professor Abdullahi Muhammad Shinkafi. In Allah ya so ya yarda, lokaci na gaba za a sake samun mu da wani bakon na musamman domin kawo muku wani sabon shiri. Kafin wannan lokaci, a madadin abokanan aikinmu da injiniyoyi waɗanda suke kan na'urori, ni da na jagoranci wannan shiri kuma na gabatar da shi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.